Mama Zara ta lura da duk abubuwan da ke faruwa a ƙauyen nasu. Ta kula da yadda mata suka fara ramewa saboda damuwa ta yi musu yawa, musamman kuma yadda take ganin mazajen na tsangwama da hantararsu.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Lokuta da yawa tana shiga tunani mai zurfi, tana matuƙar mamakin yadda mazajen nan suka zama butulu. A ganinta in ba ƙololuwar butulci ba, me zai sa mazan da suka shigo gari rana tsaka su riƙa ƙoƙarin musgunawa mata masu garin? A karon farko Mama Zara ta yi watsi da lamarin matan garin, tana kallon duk abubuwan da ke faruwa. Amma sai ta ja baki ta yi shiru a ƙoƙarinta na barinsu su ɗanɗana abin da suka shuka da kansu. Amma daga ƙarshe sai ta ji ba za ta iya ba, domin ita ce shugaba, idan ta bari aka ci gaba da tafiya a haka, to tabbas mazan nan sai sun kashe matan garin kaf da wahala. Don haka Mama Zara ta fara haɗa kan dattijan matan garin tsofaffi, yayin da suke zuwa bayan gari su zauna suna shawarwarin yadda za a ɓullo wa lamarin. Wata tsohuwa ta ce, "Ni a ganina, me zai hana mu roƙi mazan nan mu ba su haƙuri game da ƙuntatawa mata da suke yi? Wataƙila su ji kokenmu su dawo masu taimakon matansu kamar yadda suke yi a baya." Wata kuma ta ce, "Ni a ganina me zai hana mu tara su mu yi musu gargaɗi da cewa idan ba su daina musguna wa 'yan uwanmu mata ba, to za mu ɗau mummunan mataki ko kuma mu raba auren dukkaninsu." Kowa dai a cikin tsofaffin matan yana kawo tashi shawarar. Zuwa can sai Mama Zara ta lumfasa haɗe da cewa, "Ni fa a ganina duk wannan ba zai yi ba. Da farko ya kamata ku tuna irin rayuwar da muka yi a baya mai cike da natsuwa da kwanciyar hankali kafin shigowar wannan mazan cikin rayuwarmu. Don haka idan muna son sake dawo da wannan farin cikin, to fa sai dai mu kori mazan nan su bar garin nan kwata-kwata." Wata dattijuwa ta yi saurin cewa, "Kora kuma? Ina ga fa kamar kora waɗannan mazan ba abu ne mai sauƙi ba." Mama Zara ta ja dogon lumfashi kana ta ce, "Ƙwarai na sani ba abu ne mai sauƙi ba, amma kar ku manta an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Don haka in dai har dukkaninmu mata mun haɗe kai waje guda kuma mun yi shirin ƙwatar 'yancinmu, to fa za mu iya yaƙar su mu kore su daga ƙauyen nan baki ɗaya." Tsofaffin sun daɗe suna tattaunawa, da ƙyar Mama Zara ta iya shawo kansu suka amince da wannan shawara tata. Don haka yanzu aiki na gaba a gare su shine bin sauran matan da 'yan mata su sanar musu da shirin nasu. Haka kuwa aka yi, dattijan nan suka ringa bi gidaje, wani lokacin kuma sukan taru a bayan gari inda maza ba za su gansu ko su san me suke yi ba. Yayin da suke ta ƙoƙari wajen ganar da mata irin ubar da suka afka ciki da kuma wadda za su faɗa nan gaba idan ba su kori mazan nan daga gari ba. Wasu matan dai da yawa tsoro ya kama su yayin da suka nuna rashin amincewarsu a fili. Sai dai kuma wasu da yawa sun amince da wannan shawara ta Mama Zara, musamman idan suka tuna irin musgunawa da mazajen nasu suke yi musu bayan sun haihu. Domin a yanzu ta kai wasu mazan har dukan matayen nasu suke bisa laifi ƙanƙani. Su Mama Zara ba su gaji da jan hankalin matan ba, yayin da a gefe guda kuma suna ta tanadin yadda za su gudanar da wannan faɗa wanda suka yi wa laƙabi da na ƙwatar 'yanci. A cikin kwana 2 duk mata da 'yan mata suka amince da ƙudurin na su Mama Zara, a yayin da suka tsayar da ranar da za su aiwatar da wannan faɗa. Ai kuwa a wani dare faɗan ya fara a lokacin da wani namiji ya doki matarsa, ita ma ta rama. Hayaniya ta kai hayaniya har mutane suka taru. A nan wajen ne fa Mama Zara ta shiga gaban matan haɗe da cewa, "Ya ishe ku haka 'yan samari, mun gaji da abin da kuke, don haka yanzu muna umartar ku da ku bar garin nan. In ba haka ba kuma za mu fitar da ku ta ƙarfin tsiya." Wani matashi ya ƙyalƙyale da dariya yana mai cewa, "Wai da mu za ku yi faɗa? Lallai yau giyar wake kuka sha. Dalla maza ku koma murhu ku dafa mana abinci, shi ne aikinku." Wannan kalami ya ƙona wa mata da yawa rai.
Musamman tunawa da suka yi mazan nan fa a nan suka zo suka same su, amma ga shi da yake an ba su dama sun ƙwace garin kuma suna so su mayar da su bayi. Hakan ya ƙara rura wutar ɓacin rai da ke ci a cikin zukatan matan. Tuni suka fara kururuwa, wasu suka fara ɗauko itace, wasu dutse, wasu kuma murfin tukunya, taɓarya da sauransu. Kankace mi sun rufar wa mazan nan, tuni waje ya turnuƙe da hayaniya da iface-iface. A tashin farko mazan sun ɗauki abun wasa saboda sun raina ƙarfin matan. Amma daga ƙarshe sai suka gane cewa idan ba su dage ba tabbas matan nan za su hallaka su. Domin kuwa matan suna yin faɗa ne da dukkan ƙarfinsu, dukkan fushinsu da kuma dukkan zuciyarsu. Faɗa suke irin na wanda ke ƙoƙarin ƙwato ‘yancinsa ko kuma wanda yake faɗa don yaƙar baƙin mulki. Duk da kasancewar mazan nan na da ƙarfi, amma sai suka kasa cin galaba a kan matan nan. Domin kuwa a lokacin da ƙato ya juya yana dukan wata, sai wasu matan su biyo ta bayansa, wasu da muciya, wasu da ice, har ma da masu tukunya da murfin tukunya. Kuma duk a ciki babu wanda ba sa bugawa mazan. Tuni dai ƙauyen nasu da ya kasance waje mafi kwanciyar hankali da natsuwa ya zama filin yaƙi. Babu abin da kake ji sai kururuwa da hayaniya ta mata da maza. A lokacin da maza suka fahimci cewa ba za su iya cin galaba a wajen matan nan ba, sai suka fara cinnawa bukkoki da gidajen garin wuta. Kafin ɗan lokaci tuni wuta ta cika ko'ina sai hayaƙi yake tashi. Lokacin da mata suka ga haka sai hankalinsu ya matuƙar tashi, tuni hawaye ya fara kwarayowa cikin idanuwansu. Da har wasu sun fara yunƙurin kashe wutar, amma abin ya ci tura. Suna kallo ƙauyen da suke kira garin mata zalla, garin zaman lafiya da farin ciki yana ci da wuta, amma kuma babu abin da suka isa su yi. Abin ba ƙaramin zafi ya yi musu ba. Duk da kasancewa sun yi nasarar fatattakan mazan daga garin, amma kuma yanzu ga garin ya ƙone yana neman zama toka. Don haka Mama Zara ta tattara matan nan baki ɗaya suka shiga cikin wani kogo, inda a nan suka ɗaga hannaye suna roƙo. Mama Zara ta ce, "Ya wanda ya halicce mu, kai ne ka san hikima da dabarar da ke cikin halittarmu da kai a nan ba tare da maza ba. Yanzu kuma kai ne ka jarabce mu da shigowar maza rayuwarmu, har kuma suka zo suka ruguza ta. Muna roƙo ya mahaliccinmu ka sake ɓoye mu a wani waje inda babu namiji ko ɗaya mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muke yi a baya." Da faruwa haka nan take sai ƙasa ta tsage, dukkan matan nan suka shige cikin ƙasa sannan ƙasar ta kulle kanta. Har zuwa wannan rana an ce su Mama Zara da sauran matan da suka shige cikin ƙasa suna a raye a wani tsibiri inda babu namiji ko ɗaya kuma babu wanda ya sake ganin su. Sun ci gaba da sabuwar rayuwa kamar ta baya, suna tsalle-tsalle suna dariya tare da yin waƙoƙi cikin farin ciki tamkar ba su taɓa yin damuwa ba. Amma a lokacin da su Mama Zara suka gudu akwai matan da suka tsaya a wajen maza, saboda a ganinsu ba za su iya haƙura su rayu ba tare da jin daɗin da suke samu a wajen mazan ba. Sun manta da duk wahalhalun da suka sha a baya, sun manta ciwon da ke cikin zuciyarsu. Da farko sun yi tunanin mazan za su canza, a ganinsu mazan za su ji tausayinsu kuma su so su saboda irin sadaukarwar da suka yi a gare su na tsayawa kula da su da kuma yaransu. Amma daga baya sai suka gane cewa sun yi kuskure mai girma, domin kuwa a lokacin da aka gama faɗa gari na wayewa, maza suka dawo garin da shirin faɗa, amma sai ba su tarar da kowa ba. Sun nemi matan sama ko ƙasa ba su gansu ba. Daga nan ne suka amshe ikon garin dukkansa ya zama nasu, suka gyara dukkan gidajen da suka lalace, sannan suka ƙara aure sauran matan da suka rage. Maimakon su ji tausayinsu sai suka ci gaba da gallaza musu. Matan su ne zuwa gona, ɗebo ruwa, ɗebo itace, girki, shara da sauransu. Duk dare matan nan na shiga ɗaki su yi ta kuka, amma kuka baya maganin damuwa. Yanzu ne suka gane kuskuren da suka yi, amma sai dai kuma lokaci ya ƙure musu. Hakanan dai matan da suka tsaya suka ci gaba da rainon 'ya'yansu cikin ƙunci. Da yawa suna buri idan 'ya'yansu suka girma, Za su samu sauƙin rayuwa, ko ba komai ayyuka da yawa za su tashi daga kansu su koma kan 'ya'yan nasu. Suna jajanta wa junansu rashin bin Mama Zara. A lokacin da 'ya'yansu suka yi wayo kuma, sukan zaunar da su suna ba su labarin tarihin asalin garin nasu, yadda ya kasance ɓoyayyen garin mata zalla inda babu namiji ko ɗaya. Yaran sun yi ta mamaki, yayin da iyayen kuma suka ci gaba da ba su labarin su Mama Zara da suka kasance har yanzu haka suna can a wani tsibiri suna rayuwa iya su mata zalla. Babu namiji ko ɗaya, sannan namiji ba zai taɓa zuwa inda suke ba har abada. Wannan labarin yana nuna mana cewa 'yanci ba shi da yadda mata zalla suke rayuwa mai daɗi cikin 'yanci har zuwa lokacin da namiji ya shigo cikin rayuwarsu. Sannan labarin yana nuna mana kula da alƙawarin ƙarya, yadda maza suka yi alƙawarin soyayya da ba da kulawa ga matan, amma sai suka karya alƙawari yayin da suke cutar da matan a madadin kare su. Hakan na nufin ba kowa da ya yi nufin taimakonka ba ne yake da niyya mai kyau a gare ka. Sannan kuma akwai ƙarfin haɗin kai, kamar yadda mata suka haɗa kai suka yaƙi maza. Hakan na nufin abin da ba zai yiwu ba yana iya yiwuwa idan an samu haɗin kan jama'a. Wannan labari yana nuna mana cewa duk yadda za a yi mai ƙoƙarin kare zaman lafiya da gujewa fitina. Sannan kar ka taɓa yadda da maimaita kuskure a kashi na biyu, kamar dai yadda matan da suka dawo wajen maza suka yi. Sannan a cikin labarin mun ga abin da ya faru a lokacin da mata zalla suka yi watsi da shawarar tsofaffi, wato Mama Zara. Ƙarshen labarin dai kenan. Shin wane darasi ka ɗauka a cikin labarin nan? Ajiye mana ra'ayinka a cikin comment section. Idan labarin nan ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka latsa subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Folktale. Sannan kar ka manta ka tura bidiyon nan ga abokanka. Haka zalika like ɗinka yana da muhimmanci a gare mu. Za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk dai a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, a huta lafiya. Sai mun haɗu a wani labarin mai daɗi wanda zai zo ba da jimawa ba.